To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da muka lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Wannan rana ta za mu iya cewa Alhamis, wanda ya daidai 6 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki. Jiya kun gan mu mun tattauna tare da wato ayi kullum, kuma mun tattauna tare da wannan wato Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda a wasan da za su fafata a wannan satin, kuma a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Damba ne wanda za a fafata tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da Dogo Mai Takwasara. Ba fa dogon dogo ba, shi mai gidan dogon dogo din, Dogo Mai Takwasara, dogon ginga, zai fafata dambe da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda a wannan satin, kuma a wannan gidan damben. Haka shi kuma ayi kullum zai yi kare jini biri jini da 'yar mage, 'yar mage baki daɗin goyo na ɓangaren kudu. To hakan yasa yanzu muka lalubo Idris Ɓamɓarewa, wanda shine mai ruwa da tsaki, wanda kuɗinsa ne za a yi wannan dambe, shi yasa kuɗi domin a fafata wannan dambe. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da.
Idris Ɓamɓarewa, jiya mun tattauna da ayi kullum a wasan da ka fafata, za ka sa musu za su fafata a wannan gidan damben naka. Dambe ne wanda za a yi tsakanin ayi kullum ɗin da shi da 'yar mage. Damben an ce an yi ba ɗaya ba biyu babu kisa, inda shi ayi kullum ya ambaci wato shi 'yar mage a matsayin yaro, ya ce yana roƙon Allah ma damun damben ta haɗa, gashi ta haɗa, dan ya ce yana jiran sa damun saboda yayi dambe da watan ɗan Bunza. To kuma sai damben da za a fafata da shi Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da kuma Dogo Mai Takwasara. Yi min ƙarin bayani kaɗan akan wannan wasa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, masoya kallon damben gargajiya na Najeriya, ina muku fatan alheri. A sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma Dr. Bello Bodejo, sarkin yaƙin mai girma gwamnan jihar Nasarawa, gwamnan talakawa. A masoya kallon damben gargajiya, idan Allah ya kai mu wannan Lahadi, in ma sha Allahu, za a yi dambe ne tsakanin Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda da Dogon Mai Takwasara. Sai kuma dambe na biyu a
tsakanin 'yar mage.
Tsakanin 'yar mage da shi da ayi kullum. A kuma akwai dambe da yawa wanda gurmaɗoɗi sun taso daga jihar Katsina za su zo ajon Bahagon Alkawoji.
Tunda damun ajo ne na Bahagon Alkawoji.
Su Bahagon Mai Takwasara, su Dogo Koko Besse, su waye waye kai, wayan su gurmaɗan ma ba kuma taɓa ganin su ba.
Su Garkon Cindo.
Su Garkon Cindo, duk wanda ka sani inda gurmaɗa ne a Najeriya yana wannan gida in masha Allah. Sannan jamawan ma kuma kowa ya zo. Saboda kar ku bari a baku labari, wannan damban da za a yi wannan sati ya fi na kowane rana in masha Allah. Saboda haka ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe. Idan baka zo da wuri ba ma ba za ka samu wurin zama ba.
Ɓamɓarewa, bara mu ɗan yi magana kaɗan akan wannan dambe na ayi kullum. Wannan dambe an taɓa yin sa a wannan gidan na ayi kullum da 'yar mage?
A ba taɓa yi ba.
Amma an taɓa yin damben shi Dogo Mai Takwasara da Alhassan a wannan gidan. Haka ne ko? An taɓa yi.
Gaskiya eh, ina ji an taɓa yin.
A ba ma ina ji ba ne, an taɓa yi.
An taɓa yin damben.
To bara mu ɗauki dogon damben ayi kullum da Alhassan da shi 'yar mage. Kamar yadda na ce maka, damben ba taɓa yin sa a wannan gidan damben ba. To ya kake ganin damben zai kasance?
A duka damben suna da ƙalubale.
Eh, to me ƙalubale na farko?
Yawa, ƙalubale na farko, shi 'yar mage yana son damben, shi kuma ai kullun yana son damben. Sannan damben Dogo Mai Takwasara, shi Dogo Mai Takwasara ya fi Al'asan ma masuwan a yi damben. Sannan shi ma Al'asan ya masa a yi damben. Saboda ai dukansu kowa yana ji da kanshi.
Saboda Shi Alhassan, shi Dogo Mai Takwasara har yanzu yana jin zafin kisa huɗu da Alhassan yake ɗaga masa.
kowa yana da jama'arsa.
Har yanzu yana kullum yana ikirarin cewa yana son ta haɗa su, yana son ta haɗa su. To gashi dai ta haɗa a wannan satin.
To sannan akwai damben dogon dogo da shi da Ali Kanin Bello.
Da Ali Kanin Bello.
Eh.
Na'am.
Saboda haka shi Ali Kanin Bello shi ma yana son wannan damben, shi ma dogon dogo yana son wannan damben. Ai duka dai damben dambe ne wanda zai bada sha'awa in masha Allah.
Shi da mun dogon dogo duk sanda na tattauna da shi cewa yake Allah ya kawo ranar da sake haɗa su da Alƙanin Bello. Allah ka ranar da sake haɗa su da Alƙanin Bello. To amma shi ɓamɓarewa a yi kullum fa, kullum ka sa masa dambe, abin da yake ce mun, ina ma da garkwancin da ka haɗa. Ina ma da garkwancin, kuma garkwancin da nan muna sa ran zai zo.
Idan haka da yake so, in aka yi wannan damban da safe, da yamma sai ya yi da garkwancin Eh, masha Allah.
Sai da garkuwa? Shi ma kuɗi zaka sa kenan.
Idan sa kuɗi. Ai ni abin da 'yan kallo suke so shi nake so.
Shi ma shi damban Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, Na kuɗi ne ko kuma na ajo ne?
Na kuɗi ne.
Shi damben ayi kullum kuma da wannan Duka damben kuɗi ne?
Duka damben kuɗi ne. Eh.
To damben Alasan Garkon Bahagon 'Yan Sanda, mutane suna cewa yawanci an saba damben in aka yi turmi biyu sai a raba. Wannan za a yi turmi uku?
Akwai wani abin da yake faruwa wanda har yanzu mutane ba su gane ba. Saboda na ga wayansu 'yan jarida daga jihar Sokoto suna ba da sharhi akan dambe. Akwai wani abin da yake faruwa a dambe. Duka wayannan masu yin damben nan 'yan uwanmu ne, da kudu da arewa da gurma da dukansu 'yan uwanmu ne. Bai yiwuwa mu ga jini yana zuba jikin mutum ya yi rauni mu ce kuma a dawo dambe. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan akwai rauni a ciki, za mu yi ƙoƙari mu samu lafiyan wanda ya rauni. Kamar damben da aka yi satin nan da ya wuce tsakanin ai kullun da
Da Dogon Dogo.
Da ji da Dogon Dogo. Rauni da aka gani a jikin ai kullun ne, kuma ba wa'yansu ba ne suka ba da shawara, yan uwan shi yan dambe ne suka ce ai komai sai da lafiya, wanda har shi Dogon Dogo ya zo ya same shi ya ce wane damben nan fa ba do die ba ne ba, ba damben gaba ba ne. Saboda idan kai mai gidan dambe zaka daure ka bar dan dambe har a mai lahani ya samu rauni, to gobe da wa za a yi? Ko ba gaskiya ba ne ba? Idan mutum ya samu rauni har aka je ka duba aka ga ba za a dawo ba, sai a yi haƙuri, abin da Allah ya ba su nan su raba. Idan kuma ta yiwu shi wancan abokin damben shi ya ce a ɗaga mai hannu cewa shi ne ya win, Ko kuma ya kasa, za mu iya ba wancan kisa.
ko ya kasa kenan.
To amma idan wancan ya ce abin da aka ba su su raba, ai matsala na 'yan dambe shi muke nema. Duka fa damben nan muna yi ne don ɗan dambe ya samu alheri, amma akwai wanda ba za su fahimce mu ba. Ka je ka sa ɗan dambe ya yi dambe har ya fita daga hayyacin shi, ya je ya yi wani raunin da zai kai wata 2 wata 3 bai yi dambe ba.
Bai iya wasa ba.
To kaga wannan mu muna cutar da 'yan kallon mu ne, kuma muna cutar da kanmu ne. Dukkan su 'yan uwanmu ne, kannen mu ne, 'ya'yan mu ne. Ba zai yiwu ba a yi damben da yanzu kaga damben Alasan da autan na Aisha, inda na kisa ne da ta yi kisa. Haka kuma damben shi Dogon Dogo da shi da ayi kullum, in na kisa ne sai ta yi kisa. Don a wannan turmi biyun, wannan turmi biyun ta fi turmi uku.
Bambariya, kafin ka karasa maganan ka, bara nan ɗauko ɗan yi wani bayani kaɗan a damben nan guda biyu. Damben ayi kullum da na wancan sati da ya gabata da shi Dogon Dogo Mai Takwasara. Ai da yawa mutane sun ga ba wai ayi kullum ne ya kasa ba. Shi ayi kullum ma yana so ya dawo damben. Amma kamar yadda ka faɗa, ƴan uwansa ƴan dambe su suka ci a bar damben, wanda shi kansa Dogon Dogo din ya zo ya ce a'a, wannan damben a bari.
Kuma abin da ma ya tada ma mutane hankali, gani suke kaman wurin nan da yake fitar da jini kaman haƙorin shi ne ya huda wannan wurin.
Kuma raunin kaɗan kaman karcewa ne, ba wani rauni ba ne.
Har ya fito. An do ai bari gaji, ana ganin kamar haƙori ne ya huda tunda jini ne yana zuba, sannan kuma rana ya riga ya yi yawa.
Jini ya tsinke.
Yawa, jini ya tsinke, jini ya ringa zuba. Idan ka ga raunin ɗan kaɗan ne, amma da jini ya ringa zuba saboda rana ya riga ya yi, saboda damban ƙarfe 1 har kusan kai ƙarfe 2 saura ne.
Biyu saura aka hura wasa.
To kaga rana ya riga ya yi, kuma har ga Allah jini yana zuba. Duk lokacin da kaga jini yana zuba daga jikin ɗan uwanka, kai ma baka so shi kai shi Dogon Dogon ma da ya damba da shi, sanda jikin shi ya mutu, jikin shi shi kanshi ya mutu. So abinda muke so guda ɗaya, akwai abinda mutane ba su gane ba, su ringa mana uzuri. Mu ba mu isa mu muku daidai ba sai Allah. Wannan harkar muna yin shi ne don mu yi abin da za mu iya, kuma ba za mu taɓa muku daidai ba. Ni kamar mu ƙungiyoyin dambe, na ɗaya ba za mu yi ma ɗan dambe daidai ba, ba za mu yi ma makaɗi daidai ba, ba za mu yi ma ɗan kallo daidai ba. Sannan hatta ku da kuke gefe gani kuke yi kamar ba daidai muke ba. To amma kowa ya yi abin da ya iya. Abin da ƙungiyar Sokoto take yi daban, abin da ƙungiyar Kano take yi daban, abin da ƙungiyar Katsina take yi daban, abin da ƙungiyar Abuja Diye Diye take yi daban, saboda kowa da basiran da Allah ya Hakan ka je Lagos kowa da
Ɓamɓarewa, akwai 'yan kallo akwai 'yan kallo da yawa sun ce in shawarce ka, sannan kuma ya kamata a ce kai haka a gidan damben nan. Shine idan yanzu ka sa dambe da ɗan dambe, saboda 'yan dambe mutane sun fahimci cewa wani in aka sa masa kuɗi kawai shi ba burinsa ya buge ba, kamar yadda mutane suke kwame, ba wai burinsa ya buge ba, a'a, burinsa kawai ko an tashi ba kisa kawai samu wannan kuɗi. Kuma mutane suna cewa ba a fidda gwani, dole sai an kisa. Abinda 'yan kallo suke cewa, idan yanzu aka sa dambe na kuɗi, kuɗi ka sa ka cire kuɗi akalla ₦100,000 ka sa, sai ɗan dambe ya ki tsayawa. To cikin biyu, ko dai ka tsaye da wani ɗan damben ka ce ka ba wancan wanda shi yake bi ɗin, shi kuma wancan yana gudu, ka ce ka ba da kisa, ko kuma shi wani ɗan damben ka sata masa layi cewa idan ya tsallake wannan layin an ci shi. Wai ana ganin in kai haka damben za ta fi burge 'yan kallo, duk wanda ya san cewa za a ci shi in ya tsallaka layi, ko kuma in kana yin gudu an ci ka, za ka tsaka dambe.
To dama ai shawara 'yan kallo muke nema, kuma za mu gyara in ma sha Allah Za mu yi haka ɗin. Mun gode.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, wannan ladi kamar yadda na faɗa a gabatarwa, dan ba ne wanda za a fafata tsakanin, kamar yadda kuka sani dai, akwai ajo ne na shi Bahagon Alkawoji.